APC ita ke da nasara a wannan yanki da kuma ko'ina a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Muna masu addu'a da kuma roƙonku, idan ranar 25 ga watan Fabrairu ta yi, ku zaɓi APC daga sama har ƙasa. Sannan idan 11 ga watan March ta yi, ku zaɓi APC daga sama har ƙasa. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya.
Sannan in gode wa mutanen Kunci da Tsanyawa saboda irin ƙauna da ake ta nuna mana tun ba yanzu ba, da kuma addu'o'i da goyon baya da ake wa jam'iyyar APC da kuma gwamnatin APC a Kano ta Arewa, jihar Kano gabaki ɗaya. Nasarorin da ake ta samu a wannan yanki ba za su rasa nasaba da ainihin goyon baya da kuma addu'o'in da ke mana ba. Mai girma gwamna ya taka rawa wajen kawo aikace-aikace ayyukan alheri ga wannan yanki. Haka mu ma mu bi sawun mai girma gwamna wajen kawo abubuwa da kuma ɗaukan ƙudurin tare da mai girma gwamna wajen canza Kano ta Arewa ta dawo birni. Akan wani tafarki akwai abubuwa da dama waɗanda muka yi kuma muke cikin yi, wanda babu lokaci a zayyana su a wannan lokaci.
Kuma in yi wa al'ummar jihar Kano albishir cewar mai girma gwamna ya lura da yanayi na tsanani da al'umma suke ciki. Mai girma gwamna ya kafa kwamiti wanda za a tallafa wa al'umma da abincin ci a jihar Kano. Muna godiya mai girma gwamna. Wannan ne ya sa muke alfahari da kai a koda yaushe. Wannan yanayi da ake ciki, jam'iyyar APC a jihar Kano ba ta tare da wannan yanayi na kunci, kuma ba ma jin daɗi, kuma ba ma goyon bayan wannan tsari na canjin kuɗi. Kuna goyon baya? Kuna goyon baya? Mai girma gwamna, ka kai saƙonmu, muna daɗa aikawa da saƙo ga babban bankin Najeriya da shugaban ƙasar Najeriya cewa al'ummar ƙasa suna cikin mawuyacin hali, a fitar da mu daga cikin mawuyacin hali. Haka ne? Haka ne? To mai girma gwamna, ga saƙonmu ga shugaban ƙasa, a faɗa mai cewa al'umma suna cikin yanayi, a kawo ɗauki, a kawo gyara domin a zauna lafiya a Najeriya.
Abin da nake so in tabbatarwa da al'ummar wannan yanki shine ayyuka na alkhairi da ake yi wanda kuka tabbatar a yanzu nan ciyaman ya faɗi wasu daga cikinsu. In dai Allah ya yarda ya bamu, matasa da mata za mu kula ku yanda ya kamata. Za a kula da tabbatar da cewa kun samu ayyukan yi kuma ku dogara da kanku. Wannan yankin akwai dam na Watari wanda a yanzu haka nan za a kashe masa kuɗi har naira biliyan 4 da dubu 200, wanda zai samar da hekta 4,000 ta noma sabuwa, bayan wadda a yanzu an gyara ta akwai hekta 1,000 wadda mutane suna nan suna amfana da ita kuma an fara gudanarwa.
Na yadda maganar zaɓe mutum ko ɗan mahaukaciya ne Kano ta Arewa ya san tafi ƙarfinsa. Na yadda Sanata Barau ya ci zaɓe ya gama. Na yadda injiniya ya ci zaɓe ya gama. Na yadda Dogo Ɗan Gwarmai ya ci zaɓe ya gama.
Ta canjin kuɗi, muna tabbatar muku cewa jam'iyya ta APC a jihar Kano ba ta goyi bayan wannan ba. Muna gaya maku gwamnatin jihar Kano ba ta goyi bayan wannan ba. Wannan tsari ne na gwamnan babban bankin Najeriya. Kun san ya nemi shugaban ƙasa bai samu ba. Ya nemi jam'iyyar APC ta tsaida shi zaɓe, ba a tsaida shi zaɓe ba, domin shi ba ɗan siyasa ba ne. To jin haushin haka yake son cewa A kawo tannaki, a kawo da baibayi domin rikici ya faru, kada a yi wannan zaɓe. Saboda haka gwamnatin jihar Kano ta yi Allah wadai da wannan tsari domin a kawo tashin hankali, talaka ya wahala, ba ra'ayin gwamnatin jihar Kano ba ne.